Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 28. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Murmushi kawai Yusuf yake. Iman ta nufi ƙofa za ta fita. Still ta yi jin ƙamshin Mujahid, juyawa ta yi da sauri ta nufi ɗakin Inna tana cewa, "Kar ku ce masa ina nan." Mujahid ya shigo falon bayan 'yan sakanni. Inna ta zauna tana zauna ta ce, "Iman dai ba ta nan idan ma ita ka zo nema." Miƙewa Yusuf ya nufi ƙofa ya fita. Bedroom ɗinta Mujahid ya nufa direct. Inna ta ce, "Da dai ka kinki mota ku fito don na share ɗaki na tas ba ko ƙwayar datti, kada a ɓata min a cuce ni, ba uban wani ke min gyaran ba." Iman na jin dama Inna ta ce masa ba ta nan, ta san dole zai shigo ɗakin. Ta shige bayi da sauri ta samu kulli. Mujahid ya murɗa ƙofar bathroom ya ji a kulle, juyawa ya da falo yana kallon Inna ya ce, "Ki mata magana ta ban wayata kada in saka ta kuka." Inna ta ce, "Ikon Allah ya fi gaban haka. Lokacin da wayar ya fita hannunka ya shiga nata na sani ne Mujahid, ka ji min raini dai. Ni dai ta fito min a ɗaki gaskiya don ba Aisha ba ce ta share min." Ya gyaɗa kai ya juya ya fita a falon. Da ƙyar Iman ta yarda ta fito bayan tafiyarsa da kusan minti 10. Inna da ke tsaye bakin ƙofar bathroom ɗin ta ce, "To uwar me kika masa da wayarsa? Ya taɓa ki. Ya taɓa ki kuma ya taɓa alaƙaƙai ko? Ya taɓa jaraba. Ke dai ki daina tsokanan mutane, ki yi ma kanki faɗa Iman." Iman ta fice a ɗakin. Inna ta ce, "Da dai ya kama ki ya nakaɗa miki shegen duka. Da zai gigita ki in game ce masa don me a gidan nan. Yarinya kawai kamar 'yar aljanu. Wannan ya ta Bukar dai Allah ka raba mu da ita lafiya. Duk da dai lokaci ya kusa." A hankali Iman ta buɗe ƙofar falon Inna ta fita, ta gwammace ta yi zagaye ta bi ta normal road. Da gudu ta shige falon su ta sa mukulli tana murmushi. Ƙarfe 9 da wani abu Amma ta shigo ɗakin Iman. Iman da ke zaune gaban madubi ta fito wanka kenan ta ce, "Na yi zaton fa kin yi bacci." Amma ta ce, Ki ji da ni kwanciya zan je in yi ko?" Miƙewa ta yi ta hau saman gado. Amma na kallon wayar kan gadon ta ce, "Wayar waye wannan?" Iman ta ce, "Ta yaya ce." Ammi na mata wani kallo ta ce, "Me wayarsa yake yi a nan?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amitu ya ɗauke min nawa wayar ya ƙi ya bani." Amina kallonta da kyau ta ce, "Kin san Allah idan baki kame kanki gidan nan ba kin raba kanki da Mujahid sai na saɓa miki Iman. Yaushe ke da shi kuka fara shiri da har za ki ɗauke masa waya?" Iman dai bata ce komai ba. Ammi ta haɗe rai sosai ta ce, "Bari na gaya miki a taƙaice, daga yau na datse alaƙar ku na gulma da ke da Mujahid. Duk sanda kika kuskura na ga saɓanin abin da na ce, wallahi sai kin sha mamaki na. Ko da ma kin haɗa wani abu da shi ne ban sani ba, kuma maza ki kai ma Inna wayar ta bashi kayan shi. Naki kuma idan ya ga dama baki to, idan kuma bai baki ba ki bar shi. Ina fatar kin fahimta." Kai kawai Iman ta ɗaga mata a hankali. Ammi ta ce, "Shigantaka kawai. Wai wani yaya? A'a ko ma dai waye ke kika jiyo. In sake ganin kin kalli inda yake a gidan nan idan ban tsole miki idanuwa ba." Daga haka ta shafa mata lotion ɗin maganinta sannan ta ce, "Ki rage fankar nan sai da safe." Daga haka Ammi ta fita ta kulle mata ƙofa. Iman ta saka kayan baccinta. Ta koma mirror tana shafa lotion ɗin ƙafarta.
Ta ji ana buɗe windo. Miƙewa ta yi da sauri tana kallon windon, ido huɗu suka yi da Mujahid. Ta ɗauke kai ta ji ya ce, "Ba ni wayata." Ta make kafaɗa ta ce, "Ni ma ka fara bani ta." Ya ce, "Na fara miki wasa a gidan nan ko?" Ta ki cewa komai, ta ɗaura ƙafarta kan stool da ke gaban mirror tana shafa lotion ɗinta. Jin shiru ta juya kallonta ta ga yana yi da lumsassun idanuwan shi. Ta haɗe rai ta ce, "Yaya, idan sauro ya cije ni na fara rashin lafiya fa? Dubi fa yadda ka buɗe min windo, ni dai ba ruwana idan na fara ciwo." A hankali ya ce, "Kar ki bari in shigo gidan nan, wallahi zan saki kuka, ki bani wayata, ina son amfani da ita." Yar dariya ta yi ta ɗau turare tana fesawa, ya ce, "Okay, kina zaton ba zan iya shigowa ba ne?" Ta zaro ido ta ce, "To ai ban ce maka kai ka shigo ba." Tana faɗin haka ta ƙarasa saman gadon ta kwanta, ta rufe da duvet. Rufe windon ya yi yana gyaɗa kai ya bar wajen. Mujahid zai shiga falon su suka haɗu da Daddy, gaida Daddy ya da ladabi. Daddy na tambayar shi a aiki, ya ce alhamdulillah. Yana tsaye har Daddy ya shiga gun Abba. Ya ɗan yi jim can ya tafi apartment ɗin su Iman. Ya fi sakan 10 tsaye ya kasa buɗe ƙofar, a hankali ya murɗa. Ƙofar ya shiga yana kallon cikin falon, babu kowa sai TV da ke kunne. Ɗakin Iman ya nufa ya buɗe ƙofar, kwance ganta har ta yi bacci. Ya dinga bin ɗakin da kallo ya ƙarasa kusa da ita. Ɗaukar wayarsa da ta ajiye a bedside drawer yana kallon ta. Gaba ɗaya ta takure waje ɗaya saman gado tana bacci. Sai dai ta cire duvet ɗin, ɗauka ya yi ya rufa mata. Ya tafi gun switch ɗin ɗakin ya kashe fankar gaba ɗaya. Ya juya zai fita ya ga Ammi tsaye bakin ƙofa. Still ya kasa cewa komai, lokaci ɗaya ya sauke kansa ya fara kame-kame. Ya ce, "Na zo na ɗau wayata ne." Dinga kallonsa ta yi kafin a nutse ta ce, "Ina so na ja ka Mujahid, ka fita daga harkar Iman." Shi dai bai yarda ya kalle ta ba, bai kuma ce komai ba, juyawa ta yi ta bar bakin ƙofar. Mujahid ya fita zuwa ƙofar fita falon ya fice. Washe gari da safe Iman ba inda bata duba ɗakin ba, tana neman wayan Mujahid. Ganin bata gan shi ba inda ta ajiye, kamar za ta yi kuka ta fito falo sanye da uniform ɗin Islamiyya. Tana kallon Ammi a hankali, Ammi ta ce, "Kin ga wayar nan na jiya?" Ammi ta mata wani kallo ta ce, "Wanda kika bani ajiya ko?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ganin ko kallonta Ammi bata sake yi ba, ta juya ta wuce dining don yin breakfast. Mamaki ta dinga yi ta za ta nemi wayar ta ta rasa a inda ta ajiye. Daga ƙarshe dai ta ce kawai Ammi ce ta ɓoye. Ta tura soyayyen dankalin gabanta ta miƙe ta da cikin falon. Safarta ta sa ta zura hijab ɗin makaranta ta ɗau jaka. Tana kallon Ammi da ke falon kamar za ta yi kuka ta ce, "Ammi fa ƙila zai yi amfani da wayarsa, don Allah ki bani in kai mishi please." Ammi ta ɗaga kai tana kallon ta da sauri Iman ta fice daga falon don ta san sauran. Parking space ta tafi ta tsaya tana jiran su Maimun su fito. Mujahid ne ya fito tare da Yusuf. Iman ta dinga kallon hannunsa da mamaki ganin wayar shi. Bai ko kalli inda take ba ya nufi gun motar shi ya buɗe ya shiga. Yusuf da ke kallon ta ya murmushi ya ce, "Me yasa kike kallon shi haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Yusuf jiya ya ɗauke min wayata, shine ni ma na je ɗakinsa na ɗauke nashi. To yanzu ga nashi a hannunsa, ban sanya aka yi ya ɗauki ya ɗauka ba. Ni kuma na wayar yanzu ya ƙi bani." Yusuf ya ce, "To me yasa ya ɗauke wayar taki?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, kuma ɗaki na ya shiga ya ɗauka. Ni dai wallahi ya bani wayata zan je in gaya shi da inna." Yusuf ya kalli Mujahid dariya ta da motar shi amma idonsa na kansu. Ɗauke kai Yusuf ya ce, "Yaushe ya kuka fara shiri da Mujahid da ya shiga ɗakin ki ya ɗauke waya?" Ta ciro baki ta ce, "Ni ba wani shirin da muke. Kawai ganinsa ne a ɗaki na bayan Amma da Daddy sun fita.
Yusuf ya sake kallon Mujahid da ya ƙi direbin ɗin motar shi ya ɗauki kai. Iman ta ce, "Ya Yusuf, ka yi mishi magana please, kuma fa ana kira na a wayar." Yusuf ya ce, "Wa ke kiranki?" Boye fuskar ta ta yi ta fara dariya. Yusuf ya dinga kallon ta. Ta zame hijab ɗin da ta rufe fuskar a hankali. Sai a sannan ya sauke idon sa ya ce, "Ba za ki gaya min ba?" Ta zaro ido ta ce, "Ya Yusuf, wani ne. Abokina ne." Jin Yusuf bai ce komai ba ta ce, "Ni dai kafin su fito bari in je in gaya ma inna." Daga haka ta wuce ya bi ta da ido kamar yadda Mujahid ma ya bi ta da kallo. Waje ta ga inna tana ta faman goge windo. Iman ta ce, "Ina kwana, inna?" Inna ta ɗan kalle ta kafin ta ɗauke kai ta ce, "A'a, ba wani ina kwana. Ke ɗin ce za ki zo gaishe ni takanas ta Kano da safe? Ke dai faɗi abin da ya kawo ki ina ji." Iman ta ce, "To ba yaya ba ne ya ɗauke min wayata tun jiya ya ki bani." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Inna ta ajiye tsumma hannunta a botiki da mamaki ta ce, "Waye kuma yaya?" Iman ta runguma hannu za ta yi kuka. Inna ta ce, "Lallai ba lafiya. Shi Mujahid da akwai wani alaƙa ne tsakaninku wanda ni ban sani ba da har zai ɗauke miki waya, ko sata ya fara yi ba sani ba a gidan? Ni dai na ga abin da ya ishe ni. Gaskiya wannan ɗa na Ahmadu yana cutar mu a gidan nan. To me kuma zai ɗauke miki waya kamar shi ya siya miki? Ko yana bin ki bashi ne? To a gaskiya ya kamata Mujahid ya aure ya kama gaban shi. Na gaji da maganarsa, kuma haka Allah ya gani na yi ƙoƙari. Shekara kusan 32 ana abu ɗaya, wannan ai fitinanne ne marasan zaman lafiya. Mu je gun Ahmadun ji ko shi ne ya koya mishi ya dinga wulaƙanta ni a gidan nan." Daga haka inna ta gaba, Iman ta bi bayanta. Inna ta tsaya kamar wacce ta ga mugun abu. Ta jiyo da sauri tana kallon Iman ta ce, "To da ya ɗauke wayar ina ta ina Bulasawan yake kiranki?" Iman ta ce, "To ba wayar na wajen shi ba, ƙila ma ana ta kira na ya ɗaga." Inna ta saki salati ta ce, "Ashe yau za a ga barbaɗin fitina a gidan nan, mu je gun Ahmadu." Yusuf na nan tsaye inda yake, Mujahid kuma ya wuce kenan. Inna ta iso kamar za ta tashi sama. Yusuf na kallon ta ya ce, "Ina kwana, inna?" A fusace ta juya tana kallon shi ta ce, "Da ban kwana ba ba za ka ganni ba, ko a titi kake gaida uwarka Amina, to a hirɗinka." Dama duk gantalallen da ya ce jikata zai sama ido ya dinga yi ma baƙin ciki to ya yi ta kansa. In yi nawa a gidan nan ba ruwana, kada ma ka sake gaishe ni, ba na so, ko kuma in tsine ma gaisuwar taka. Kallonta kawai Yusuf yake bai ce komai ba. Inna ta wuce kamar za ta tashi sama. Iman da ta ƙi yarda ta kalle shi ta bi bayanta. Anti na goge-gogen falon Abba, inna ta shiga, Iman na biye da ita. Anti tana kallonta ta ce, "Ina kwana, inna?" Inna ta ce, "Ke ba zancen ina kwana. Amina, ashe ke ma jaraba kika yi ba ban sani ba sai jiya. Ashe Iso ma ba mutumin kirki ba ne, na banza ne, ni ban sani ba. Ashe halinsa ɗaya da tijararren nan Mujahid. To Amadu ya ga ta kanshi kuwa, don wannan ba yaran nuna ba ne. Banda haka ta yaya za su nuna baƙin ciki da hasadarsu a fili a kan jikata? Daga Allah ya azurta ta da mai kuɗi saurayi sabon jini sai hasada ya tashi, to wallahi su cire idanunsu kan Iman. Shi Iso tsabar shahararsa da ya yi a fannin baƙin ciki, ce min ya yi a bar zancen sabon saurayin ma gaba ɗaya. Ke ki ji min mugunta, ki ce min lalacewa bai zo duniya ba. Saboda mamakin abin da ya ce min sai nake tambayarsa. Ko idan aka bar batun sabon saurayin su za su aure ta? Buɗe bakin ƙaton sai ce min yayi, to na sani ko su za su aure ta? Ke ki ji wani saɓo fa, kawai ya ja gida ya rushe da ni a ciki. Inna ta fara matsar kwalla ta ce, yanzu su bai ji kunyar gaya min haka ba. Idan ba taɓewar basira ba dama.
Ina su ina Iman da gashiyar Mujahid ɗin, wallahi ta fi ƙarfinsu. Me gare su da har za su riƙe min ita salon wata rana in zo ɗaukar gawarta ko ina kuka ku zo kuna bani haƙuri, to ba zan yadda da haka ba. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.